Haka barkamu sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsa Zaki sunana, kuma kamar kullum ne ke kwararo bayani. Yau zan buɗe murya in yi kira akan wayar miji. Wayar miji mai bawa mata hawan jini, mai hana mata bacci, wato mai hana su jin daɗin tsarin rayuwa. Wayar miji ce kaɗai take haddasa rashin zaman lafiya a gida da za a yi shekara ana bala'i. To wallahi wallahi mata, bari in gaya muku. Kin san Allah, kun san Allah, idan kuna so ku zauna da mazajen ku lafiya lau, ku ji daɗin rayuwa, ku ji daɗin aure, ku yi farin ciki a cikin zuciyarku da ruhinku. Na rantse da manzon Allah ku kiyaye wayan mazajen ku. Saboda wannan waya da kike ganin ta wata masifa ce, wata bala'i ne, tashin hankali ne da baƙin ciki da wato babu abin da babu a cikinta. Duk abin da kike nema a cikin wayan mijinki wallahi za ki samu. In masifa kike nema ki samu, in ciwo kike nema za ki samu, idan mutuwan aure kike nema za ki samu, in kashe 'ya'ya ne za ki samu, idan ma yanka mijinki kike nema duk ki bincika a cikin wayar shi za ki samu. Saboda haka ku rufa wa kanku asiri. Idan tana ringing baki gani ba. Idan aka turo chatting baki gani ba. Dan akwai wani abu da kuke sai ce ba na taɓawa, amma wayan nan ina gaya miki dujal ne. In kika ci gaba da ƙwanƙwasa ƙofar shaiɗan, wallahi wallahi wani zai amsa. Saboda haka ni waya na ɗauke ta abin shaiɗaniyar abu ne a ajiye. Tana nan ina daga can. Ko tana ƙara a nan wurin ba zan zo kusa ba, saboda na san da na ganta na yi haka. Hu! Tukunya ta fasa muciya ɓata, bom ne kawai zai tashi a cikin zuciyarki. Saboda haka dan Allah dan Annabi ku kiyayi waya, musamman namiji. Wayan da aka ce wannan namijinki ne, ki ji tsoronta. Wayar miji Ebola ne, in gaya muku gaskiya. Dan billahi lazi har bayan kin mutu ma za ta dame ki. Saboda haka dan Allah dan Annabi mu cire ma kanmu masifa da bala'i. Ku daina taɓa wayan mazajen ku. Na farko idan kika ɗauki wayan nan, kika ga abin da yake ciki, ki ba kanki hawan jini, ciwon zuciya, ki yi kuka, ki kasa bacci. Idan namiji ma wanda yake yana da tausayi, ya san ya kamata, ya san tsarin aure, yana son ki, yana son ƴaƴan shi, yana so ya kare wa kanshi mutunci, ba abin da zai ce miki sai dai ki yi haƙuri. Wallahi tallahi ba zan ƙara ba. Ke wallahi ni matan nan ma ba son su nake ba, su suke so na. Ke ni fa suke bi na. Wani ma saboda tsabagen ya raina miki hankali zai iya kiran su a gaban ki. Ke ai iska, kina buga zaki kashe min aure, mara mutunci, kar ki ƙara kira na. Bayan an riga an gama wannan rashin mutuncin, jibi in kika sake dubawa, itan nan ne dai zaki ga ta sake ƙara buga waya, ko kuma ki ga shi ya kira ta, an je an bada haƙuri. To ya kamata ku san cewa wannan abu ba mai ƙarewa ba ne. Wannan abu kuma ba abin da za a daina ba ne. Idan namiji yana tsiyata ƙunshi, ya yi a can nesa, ki kamar baki gani ba ki bar shi da Allah. Saboda ke mace ce, ba abin da zaki iya wa mijinki sai dai ki masa addu'a, ki azumi, ki nafila. Allah ya kare shi. Amma in ya zo gida, ya kwatanta a gida, kamar wasu mara mutunci wanda ba su san darajar kansu ba, ba su san darajar aure ba. Kana da matarka ta sunna, wata ƴar tasha lalatacciya ɗibabbiya mara albarka da ke kai ma karan kanka baka san darajar kanka ba, sai ka zo ka zauna a cikin gidanka wai kana amsa waya na wata tsinanniya akan titi. Kuma su matan kan titi ma ba su da ƙwaƙwalwa, ba su da tunani. Duk namijin da zai iya ɗaukan wayar ki ya amsa a gaban matarsa, wallahi idan ya aure ki sai ya miki duka akan budurwar shi. Ya kamata mu ringa tunani. Duk namijin da bai kare mutuncin matarsa take gida ba, wallahi ba zai taɓa kare mutuncin ki ba. Bari in gaya muku kuje. Kake yanda kika ga kina waje kina jujjuya shi, kina wani jin daɗi, kina wani galau-galau, ita ma haka ta har ta shigo cikin gida. Kuma dai inda na gaba ya biya wuce, na baya ma nan layin zai gangaro. Saboda haka in kuka ga gemun ƴan uwanku mata yana ci da wuta, ya kamata ku nemi ruwa ku shafa wa naku. Namiji ne ba. Kun san kuka ce baba ne, wallahi za ku mutu maraya. Saboda haka ƴan uwana mata, kada ku yi bincike. Duk wanda ya je neman ciwo wallahi zai same shi. Kaman kana da lafiya ne kawai ki kama zuwa asibiti ki ce a miki general check up, a miki general check up, ana duba ki kullun, yau a duba ki a ce lafiya, gobe a duba ki. In kika nace da bincike sai kin samu ciwo wanda ma ba zai ma warke ba, tunda ke zuwa neman shi. Saboda haka bar musu wayoyinsu, ku daina taɓawa, saboda ku zauna lafiya, saboda ku yi farin ciki. Don wani wallahi in kika duba wayan wani namiji, A take a wurin zaki mutu kawai, mutuwa kawai zaki. Babu wani abu, kina gani kawai zuciyarki za ta yi the end. Eh, Allah ya ji kan wance. Kuma ba zai fasa ba. Kin da kuma kin bashi wuri ya ji daɗin jin daɗi, ya ji daɗin yin rashin mutunci. Babu maganar mutuwa, babu maganar ciwo. Muna nan bambatu bamba, ka takura min in takura maka, in ji daɗi ka ji daɗi. Shine magana. Ai ba a yin haka. Saboda haka dan Allah ku daina duba duk masifar da kika yi da bala'in da kika yi, ko kin ga wa'annan abubuwan, za a je ne a baki haƙuri. In aka baki haƙuri kuma ya wuce, sannan bayan an baki haƙuri baki samu kwanciyar hankali ba. Duk lokacin da kika ji yana waya hankalinki a tashe yake, ko kika ga ya ɗauki wayan shi hankalinki a tashe yake, saboda kin san meye a ciki. Amma idan baki san meye a ciki ba fa, salin alin rabbana atina, ba ruwanki. Mu yi ƙoƙari mu rufa kanmu asiri. Ba wai su nake taimakawa ba, ina taimaka mana ne saboda ciwon zuciya. Mata yanzu hawan jini ya mana yawa. Saboda haka mu mayar musu da kayan su, su da suka ɗebo da zafi su zuba a bakin su. Tsakaninmu da su gargaɗi, addu'a, nasiha. Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya.